Na ji shi wani malami ya sake, ko shi ne mai fatawar farko, ya fito ya sake jaddada maganar cewa Annabi ya ji waƙa. Don na yi maganar akan cewa in dai ana nufin alghina, babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ana masa kaɗe-kaɗe da raire, babu. Ko Annabi ya ce a kawo min makaɗa da mawaƙa su yi min waƙa, babu wannan. To sai ya zo ya cakuɗa maganar, ban sani ba bisa rashin sani ne, saboda ba zai iya bambance tsakanin ash-shi'r da al-ghina ba, shi yasa yayi maganar da yayi, ko a'a ya sani amma da gangan dan a jefa mutane cikin rudu. Na fi sha'awar ya zama na farkon ne akan na biyu, a ce bai sani ba ya harhaɗa, da a ce ya sani da gangan dan ya dulmiyar da mutane yayi wannan magana. Idan bai sani ba ne, to da sauƙi-sauƙi ai cewa bai sani ba, watakila ran da aka sanar da shi zai bari. Amma in ya sani amma ya yi don ya jagula wa mutane lissafi, ya dulmiya wasu, to kaga akwai haɗari a nan. Mutum yana cire wa mutane yardar da suke da shi da yardar da suka bashi akan ilimi. In dai har zai san abu ya kuma rufe shi, ko ya ba da shi a baibai, ko ya gauraya baki da fari ya ce duk fari ne, to akwai matsala a cikin yarda da abin da yake faɗa. Kuma wannan shi ne ake cewa rashin amana ta ilimi. Shi yasa ba na fatan ya zanto ya sani ya yi haka da gangan, na fi son ya zanto bai sani ba ne. A Larabce muna da ashi'ir. Ashi'ir shi ne suke cewa alkalamul mawzunul muqaffa, abin nan qasdan, a kawo wata magana da take da ma'auni, sannan kuma ta ƙare da ƙafiya, sannan kuma wanda ya maganar da nufin yayin hakan ya yi ta, tana da abin da ake kira baiti. Kowane baiti yana da sadr, yana da ajus, yana da sadr, yana da ajus. Wannan abu ne sananne, rubutu ne kamar irin waƙoƙin Aqilu Aliyu, waƙoƙin Na Mange, an san dukkan waƙoƙin Ma'azu Hadeja, duk waɗannan su ake kira ash'ir. Ana rubuta su, ana karya su, suna da ma'auni wanda ake kira al-buhur, ana karya su. Wannan Laraba suna ce masa ash'ir. Akwai na jahiliya, akwai na musulmi. Za ku ji muna cewa Hassan ibn Thabit sha'ir Rasulillah, mu ce Abdullahi ibn Rawaha, mu ce Ka'ab ibn Malik, suna nan cikin sahabbai, a ce mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana nufin wanda yake kada jita ko dundufa ko ganga ba yana yi wa Annabi bambadanci, ba wannan ake nufi ba. Irin wanda yake tsara magana wacce take tafiya akan wani ma'auni, take da kuma amsa amo, wannan shi ake nufi. Kuma za ka ga cewa duk malamai duk suna da wannan, har ma sukan yi nazmi. Nazm ɗin nan shi ma shi'ir ne, sai dai kawai sun bashi wani suna, saboda galibi sukan yi shi akan baharin rajis, wanda shi yafi kowanne sauƙi, yake karɓar sauran al'ilal da abin azihafat na waƙa. Saboda haka yafi sauƙi, suna kiran shi himaru shu'ara. Mawaƙa sun fi son amfani da shi. To kasancewar rubutu da ake yin.